Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙaddararren Al'amari na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Kar dai a manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda abokin Yaya Akram ya kira shi akan sun samu wannan yarinyar da suke bincike, inda kuma ya fasa zuwa gida ya juya akalar motarsa zuwa can ofishin 'yan sanda. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. DSP Jamal suna isa aka saka Siyama a bayan kanta. DPO Auwal ya isa har ɗakin ya ƙare mata kallo tare da ɗaure fuska. Ke ce kike cin zarafin 'yan mata domin ki samu kuɗi ko? Dama mun jima ana kawo mana kes ɗinki, ba mu samu nasarar kama ki ba. Sai a wannan karan. Ki sani cewar kin taɓo wuta, don wallahi ba za mu yi miki da sauƙi ba. Domin muna da kwakwarar shaida a kanki, kuma za mu miƙa ki kotu tare da yaranki. Jidda ta fashe da kuka ta ce, "Yallaɓai, wallahi babu ruwana. Yi mana shiru 'yan iska kawai, sheɗanin yara." Cewar DSP Jamal. Sima ta guntun murmushi. A shiga kotun sai me? Gani ne sana'a ce shine nake yi, ka san kowanne da irin sana'ar da ta amshe shi. Sajan Aliyu ne ya buga mata kulki a baki, nan take ya fashe ya soma zubar da jini. Ya ƙara mata a kai, nan da ya rufe ta da duka ya yi mata lilis. DSP da DPO suka yi gaba abin suka bar shi, ya gama dukanta. Ita dai Jidda tana gefe ta kame jikinta tana kuka. Sima kam saboda taurin kai ko gezau bata yi ba, fuskar nan bushe ko kwalla. Domin a ganinta tana da hanyar da za ta fidda kanta, domin tana da manya daga ƙusoshin ƙasar. Sannan uwa uba mahaifiyarta da take mugun santa, ta san ko kowa bai tsaya mata ba, ita za ta shiga ta fita. Sajan Aliyu bayan ya gama ya isa gaban Jidda ya shiga tambayar ta sauran abokansu. Cikin rawar jiki ta shiga lissafo sunayensu tare da adireshinsu. Nan ya sanya su suka rubuta statement, sannan ya fito riƙe da bayanin da ya ɗauka a gunsu ya kai wa DPO. Da Akram da Amiru kusan a tare suka iso, sai suka haɗu suka shiga ofis ɗin DPO, nan ya zayyano musu bayanin komai. Lamarin ya yi matuƙar yi musu daɗi, nan suka sanya hannu tare da amincewa kai maganar kotu. Daga bisani suka wuce gida. DPO ya ƙara sanya yaransa suka bazama kamo sauran yaran aikin Sima, sannan ya rubuta takarda ya aika gidan Sima. Nan take kuma ya sanya aka fito da Sima aka wuce da su State CID. Zuwa yamma 'yan sanda sun samu nasarar kama yara biyu daga ƙawayen Sima, su ma sun yi zaƙiyarsu zuwa State CID ɗin. An sakaye su. Ko da sako ya isa gurin babban Sima, cike da tashin hankali ya isa gida ya samu matar shi Halima zaune. Ganin fuskarsa kawai shaida mata ba lafiya. Malam, da fatan dai lafiya na ganka haka. Halima, babu lafiya. Wai 'yan sanda ne suka kama Hasima. Yanzu haka suna State CID. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Wannan yarinyar kullum cikin ja mana masifa take? Me aka ce ta yi? Ba su faɗa ba, takarda kawai suka aiko min da shi. Wallahi na gaji da lamarin yarinyar nan. Dole ne zan kira uwarta, domin kuwa ba zan iya ba. Ta zo ta ɗauke ta kawai. Dama tun farko abin da na guda kenan, na rabota da ita. Ashe hakan bai sauya zani ba. Dama ai tuntun na gaya maka, tunda Sima ba jin maganar kowa take ba, yarinyar da za ta fice daga gida ta kwanaki a waje ba tare da mun san inda take ba. Uwarta tuntuni ta gama ɓata ta, gwara ka maida ta tun kafin ta gurɓata mana 'ya'yanmu. Allah ya gani kayi na zumunci. Malam Tijjani kasa magana yi. Lalubo wayarsa aljihu ya ɗauko ya duba lambar mahaifiyar Sima ya danna mata kira. Har ta gama ringin bata ɗauka ba. Ya kuma sake kira bata ɗauka ba. Malam ya ja tsaki. Kin ga? Ita tana can tana barci, ni ta bar ni da bala'i kullum cikin zulumi. Ya ce cike da jin haushi. Allah dai ya kyauta malam, amma fa an baro shiri tun rani. Gwara ka yadda ƙwallon mangwaro ka huta da ƙuda. Ɓangaren mahaifiyar Sima, tana kwance bisa lallausan gadonta tana chatting ne da wani saurayinta wanda suke zancen haɗuwa da daddare. Sai kiran Malam Tijjani ya shigo. Tana kallo bata ɗauka ba, daga bisani ta ja tsaki tare da cewa, in an ga kiranka bai wuce matsalar kuɗi ba. Ai tunda ka ce za ka iya da Sima, to ga ka ga ita nan. Ni na ji daɗin hakan domin ina cin duniya ta da tsinke.
Sai da ta danna lambar malam bugu ɗaya ya ɗauka, suka gaisa sannan ya zayyano mata abin da ke faruwa. A zabura Hajiya Hauwa ta tayi zaune, nan da nan gumi ya cika ta. Ni kam me Sima take so ta zama ne? Shikenan malam, ina nan zuwa anjima insha Allahu. Ba zan bari su nakasa ta ba, saboda 'yan state CID dukan mutuwa suke wa mutum. Ko nawa suke buƙata zan bayar sakar min ya. Aikin kenan, dama ke ce kika bata ta, to gara ki zo ki tattara ki ƙwace ta dan ba zan iya ba. Allah ya gani na yi na zumunci. Yau da Turaki yana raye da duk haka ba zai faru ba, domin na san dan uwana mutumin kirki ne. Cewar malam tare da kashe wayarsa cike da takaici. Hajiya Hauwa ta ja tsaki, aikin banza, dama uban waye ce ka ɗauke ta. Ta miƙe ta shiga ban ɗaki don ta kimtsa ta kamo hanyar Kaduna. Asalin Hajiya Hauwa 'yar jihar Nasarawa ce. Sun haɗu da Abba Turaki a wani taro na 'yan siyasa. Abu kamar wasa suka kulla soyayya. Hauwa ta kasance mace ce mai shige-shige tun tana budurwa. Burinta ta samu kuɗi ko ta halin kaka. Shi yasa duk lokacin da ake taron 'yan siyasa takan je da wata ƙawarta wacce take taimaka mata wajen wayewar kai. Iyayenta sun rasu, tana zaune wajen kakarta. Duk da ba wai gata ta rasa ba, domin kakarta mace ce mai ƙoƙarin neman na kanta saboda ta faranta ran jikarta tilo ɗaya. Hauwa da farko ta amince da soyayya Abba ne saboda ta gan shi da kuɗi. Sai daga baya ne son shi ya kama ta, ta ji ba za ta iya rabuwa da shi ba. Shi yasa ta amince da aurensa. Sai ta watsar da rayuwar bariki da ta so sanya rayuwarta a kai. Sun yi aure cike da so da ƙauna, Allah bai ba su haihuwa ba tsawon shekara 10. Abba Turaki yana ta samun buɗi. Dangin Abba ne suka matsa dole sai ya ƙara aure, amma ya tada hankalin Hauwa. Hakan ya tada hankalin Hauwa sosai domin ba ta son wata mace ta raɓi mijinta saboda daularsa. Shi yasa ta miƙe tsaye kullum suna zariya asibiti, wanda aka tabbatar mata cewa infection ne mata mugun kamu, wanda har ya so taɓa mahaifarta. Likita ne ya ɗora ta akan magani tana sha. A haka dai har Allah ya bata cikin Hasima. A wahalce har ta samu ta haihu, sai dai tana haihuwa ta samu matsala wanda hakan ya haddasa aka cire mata mahaifa. Tun daga nan zancen ƙara auren Abba ya ƙare, tun da dama rashin haihuwa ne kuma gashi an haihu. Sima ta ga gata sosai a gurin iyayenta, musamman mahaifiyarta da take ganin ita ce kaɗai rabonta na duniya. Allah ya yi wa Abba Turaki rasuwa tun Sima tana da shekara 17. Mahaifiyar ce ta ci gaba da riƙonta. Sai dai matsalar da aka samu, Sima duk abin da take so, ko da ba abu ne mai kyau ba, to in ta yi daidai ne. Bata damu da Islamiyya ba tun tasowarta, ta ajiye ta ta kama boko. Ganin haka ne sa Malam Tijjani wan Abba ya zo ya ɗauke ta ya maido da ita gidansa. Ganin Hauwa tana so ta ɓata tarbiyyarta. Duk da haka lamarin bai sauya zani ba, domin Hauwa ta buɗe wa Sima akawun tana tura mata kuɗi masu yawa, tana kashewa a banza. Haka har ta kammala sakandare ta shiga university. A wannan lokacin ne ta tada hankalin Malam akan dole a barta ta zauna a hostel ɗin makaranta. Malam ya hana, ya nuna bata isa ba. Ya kira Hauwa ya shaida mata. Sai da ta kira Sima ta lallashe ta tare da yi mata alƙawarin siya mata gida a nan Kaduna ba tare da sanin Malam ba. Wannan shine dalilin rashin kwanan Sima a gidan Malam. Sai dai ta ƙarya ta ce karatu ne ya kai ta dare, shine ta kwana a wajen ƙawarta. Bayan a gidan da mamanta ta siya mata take kwana tare da shege ayarta da ƙawayenta. Babu mai kwaɓarta, kuma a nan ne ta haɗu da Aisha suka kulla abota. Kasantuwar tasu ta zo ɗaya saboda ita ma Aisha yarinya ce mai son rayuwa. Sima ta fara harkar kasuwancinta, daga wasa sai lamarin ya zama gaske. Wata rana ne sun je fati da daddare, sai wani ɗan majalisa ya ɗauki ƙawarta Jidda suka kwana a hotel. Jidda ta yi musu hoto a wayarta, babu kaya a jikinsu, irin suna jin daɗinsu a lokacin. Washe gari sai ta biya ta gidan su Sima suka barke da hira. Ita kuma Jidda sai ta shiga basu labarin irin yadda suka kwashi soyayya da ɗan majalisa, har ta nuna musu hotonsu da ta ɗauka. Sima tana gani wani tunani ya faɗo mata, sai ta tura hoton a wayarta ba tare da sanin Jidda ba. Bayan kwana 2 ta nemo lambar ɗan majalisar ta tura mishi hoton a WhatsApp, ta faɗi maƙudan kuɗi ta ce ya turo mata za ta rufa mishi asiri. Hankalin shi tashe tura mata miliyan 3 a akawun ɗinta. Sai bayan sun gama take ta sanar da Jidda abin da ta aikata. Jidda ta yi mamaki sosai domin ɗan majalisa bai sanar da ita ba. Shi kuma zuciyarsa ta gama gaya mishi Jidda ce ta yi mishi haka, shi yasa bai nemi lambar ta ba. To tun daga lokacin Sima ta samu sana'a.
Sai dai ba ta yi wa manya, sai matasa 'yan mata 'ya'yan masu kuɗi. A ganinta wannan zai fi kawo mata kuɗi. Da yamma Safina ba su tashi daga gurin aiki ba sai da gab da magariba. Kasantuwar ranar Lahadi suna samun jama'a sosai. Hajiya Uwale ta ce dole sai ta bi ta gida ta gyara mata ɗaki. Domin yau ta fito ba ta yi wa ɗakin komai ba. Ba son ran Safina ta bi ta ba, duk da ta san ta ajiye wa kannanta abinci kafin ta fito. Amma ba ta ƙaunar yin dare a unguwar Rimi saboda tsoron abin da ya faru da ita ran nan, dan bata manta ba. Suna isa ta soma shara kafin nan ta yi mofin ta wanke toilet. Har kusan sallar isha'i bata kammala ba sai sauri take yi domin ta wuce gida. Hajiya Uwale tana zaune tsakar gida akan tabarma. ‘Yan mata sun kewaye ta kamar yadda aka saba, sai hira suke zubawa. Sabira ce ta rugo cikin gidan da gudu. Ɗaya daga cikin 'yan matan gidan tana haki ta tsaya gaban Sajiya. Uwar manya, yau kin yi babbar baƙuwa domin Hajiya Najuwa ta faso tana ƙofar gida yanzu motar ta ta tsaya. Hajiya Uwale ta miƙe a zabure tana rera guda cike da farin ciki domin ta san ganin Hajiya Najuwa wani samun kuɗin ta ne ya tsaya. Nan take ta hura usur da yake maƙale da kiɗin ɗakinta, wanda duk lokacin da babban abu zai faru takan kira mutanen gidan da shi. Suna ji za su hallara su fara jera layi. Dama tun yamma kowacce za ta tsala wanka. Wasu su sanya ƙananuwan kaya, wasu atamfofi ko les, sannan sanya turare ko ina suna gilma ƙamshi. Ko ina suna gilma ƙamshi na tashi. Kaɗan ne daga ciki suke yin sallar magariba da isha. Sai su ƙara gyara fuska, wanda kuma kururuwar sheɗan ya yi tasiri a kansu, su ba ma sa yin sallah. Hajiya tana hura wusu ɗin gaba ɗaya 'yan matan suka soma fitowa daga ɗaki. Wayanda ke bisa tabarmar ma duk suka miƙe suka shiga jera layi. Sun kai kimanin su 16, wanda wasu sun yi tafiya wasu kuma sun fice yawon shashancinsu. Safina tana ciki tana hidimarta bata san me ke faruwa ba, saboda haniyarsu ba ta gane komai. Sannan ma ba wannan ne a gabanta ba, domin har ta fara sabawa da ganin rayuwar gidan. Kasantuwar tana kyamar hakan shi yasa ba ta damuwa da lamarinsu. Ita dai burinta kullum Allah ya kawo mata mafita ta samu wani aikin ta bar wannan ƙazamin gidan. Hajiya Najuwa ce ta shigo cike da ƙasaita. Sanye take da wando jeans pencil blue wanda ya matse ta. Sannan ta sanya wata vest dark pink, babu ko brazier a jikinta. Ana ganin shatin jikinta, kanta ya sha kitson attach. Ga wani jan baki da aka sa, an yi wani make up, daga gani dai ka san wannan ko ba a gaya mata ko ba a faɗa maka ba, ka san babba ce ita a harkar. Haka ta shigo gidan tare da wasu 'yan mata biyu suna biye da ita a baya, Bili da Ma'u. Ɗaya ta sanya ɗamammiyar riga doguwa, ɗaya kuma riga da siket ta sanya. Suna riƙe da jakar Najuwa da kuma wayarta. Najuwa ta soma bin layin 'yan matan tana kallon su ɗaya bayan ɗaya tun daga sama har ƙasa. Wata ma sai ta sanya ta ta juya tukunna za ta bar ta. Sannan ne ta isa gaban Hajiya Uwale ta tsaya tare da kama hannunta. Hajiya ta shiga yi mata kirari tana murmusa cike da isa tana kaɗa kai kamar ƙadangare. Ina godiya uwar manya. Ina Bilki fara, cewar Najuwa a hankali cikin nutsuwa. Hajiya ta bata amsa da cewa ranki ya daɗe, ta yi tafiya zuwa birnin tarayya tare da wani alhajinta. Dama tana hulɗa da maza? Eh, kin san sana'ar biyu ce, in hagu ta ƙiya sai a koma dama. Ki ce gaba ɗaya yaran gidan haka suke. Eh to kusan hakan ne, tunda kin san bariki komai taɓawa ake yi. Da kyau, amma ki sani gaskiya ni bana son wanda suke mu'amala da maza. Na haka zan baki aiki ki samo min matashiyar yarinya wacce take sabuwa a wannan harkar. Domin 'yan matan gidan naki babu wacce ta yi min. Zan baki miliyan 1 har kika yi min kyakkyawan kamu. Hajiya Uwale ta shiga rera guda cike da tsantsan farin ciki. Ji take kamar ta ma samo mata ta bata kuɗin. Ta shiga yi mata godiya kamar za ta kwanta mata. Abin takaici Hajiya Uwale ta kusa yin jika da Najuwa, amma saboda ruɗin duniya ba ta hango ma kanta hakan. Sai ma idonta da ya rufe take ganin yanzu ta soma cin duniyarta da tsinke. Najuwa ko babu abin da take sai murmushi. Suna cikin wannan yanayin ne sai ga Safina ta fito sanye da hijabi za ta wuce gida. Ta ƙaraso gaban Hajiya ba tare da ta tsaya ta fahimci abin da ke faruwa ba. Ta ce, Hajiya, zan wuce, na gama komai.
To Safina, ki je waje ki tambayi Ubala mai mashin. Shine zai kai ki gida. Na gode, Allah ya ƙara girma. Ta ce cike da murna. Dama tana tunanin yadda za ta samu abin hawa. Sai ta raɓe Najuwa ta wuce, ita kuma Najuwa ta bi ta da mayan kallo. Tun daga fuskar ta har bayan ta take kallon ta. Cikin izza ta ce, "Hajiya, a kirawo ta." Ta yi magana tana nuni da hannunta kan Safina da take dab da ficewa. Cikin sauri Hajiya ta kira Safina, ta jiyo da sauri cikin sassarfa ta zo ta tsaya a gabanta. "Yauwa, a nan ne ake kiran ki," ta magana tana nuna Najuwa. Safina ta juya tana kallon Najuwa, sai da ta ji gabanta ya faɗi. Domin shigar da ke jikinta ya sa ta jin wani iri tare da neman addu'a shiriya a cikin zuciyarta. Ita kuma Najuwa ta shiga kallon ta tun daga sama har ƙasa, sai da mai da dubanta ga Hajiya. "Wannan ta yi min 100%, sai dai zan baki kuɗin da zaki gyara min ita na tsayin kwana 2 zuwa 3, zan zo na ɗauke ta. An gama, Hajjaji mutanen Abuja." Najuwa ta miƙa hannunta baya alamar a bata jakarta. Da sauri Bili ta miƙa mata, ta ciro kuɗi rafa guda biyu na 'yan 500-500 kimanin 100,000 ta miƙa wa Hajiya. Ta amsa hannunta yana rawa. "Wancan alƙawarin, zaki ji alert ta akawun ɗinki, sai kuma in na dawo ɗaukar ajiyata." Hajiya ta soma zuba godiya tana yi wa Najima kirari. Ita dai Safina tana kallon ikon Allah. Bata fahimci komai ba. Najuwa ta juya ita da mutanenta suka wuce, suka bar gidan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.